Ko ta mata da ta taba zuwa ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce mijinta ya dame ta da baki, su zo yau a dafa abinci, gobe su zo a dafa abinci, jibi su zo a dafa abinci. Ta ce ta gaji, Annabi bai ansa ta ba. Ta yi ta magana, Annabi bai ansa ta ba. Sai ta tafi kawai, ta san ta Annabi zai ansa ta bai, ta tafi. Bayan ta tafi, wata ran mijinta ya zo yana wucewa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ya ce matarka ta min tambaya, amma Allah da rana kaza zan zo gidanku, zan ba ta ansa, zan zo. Annabi ya je gidansu, aka bashi abinci, aka bashi waye, gama ci. Sai ya kira ta, aka kira ta, sai ya ce mata, to ranar da kin tambaye ni ban baki ansa ba, amma yanzu zan fita, zan baki ansa, ki duba ƙofar da zan fita. Da Annabi ya tashi fita, sai ta ga macizai species iri-iri, lodi fa da yawa suna bin Annabi. Ta ga kunamu, ta ga tsaka, ta ga irin abubuwan tsoro suna ta bin Annabi, sai ta suma. Dan aka lalaba da ta taso daga suman, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan shine misalin bako ya zo gidanka, ka kyautata masa, yana zuwa da alkhairi dubu, ya fita da masifa dubu. Zai zo da alkhairai dubu, ya fita da masifu dubu. To ke ba kya so a ciyar, ba kya so a ciyar, ba kya so a yi kyauta. Kin zauna ke kaɗai kamar mayu, tukunyan abincin kuɗin haka, kina jin bako kin ɓoye a ƙarƙashin nan. Ya za ku ga gida ƙato kamar gidan aljanu, amma dai kuma ba haiba. Kina na bushe wuya kamar lema, kin kasa gaba, kin kasa ba, baƙar rowa. Wayannan wata ba ta da shi, zaki gani tana so ta bawa mutane, tana ɗan kaɗan da ta ci, wallahi kowa ya samu, kowa ya samu.
Shugaban ƙasa tsoro, mataimakin Tsoro, gwamnoni tsoro, sojoji tsoro, 'yan sanda tsoro, immigration tsoro, custom tsoro, malaman addini tsoro, almajirai ma tsoro, mata tsoro, yara tsoro, jarirai tsoro, kowa tsoro.
Muna ganewa?
Kuma an kasa ganewa ake jin tsoro. Ga abin da za mu gyara ɗin, amma ba za mu iya gyarawa ba. Duk muna cikin tsoro, wallahi kowa ya sani a Najeriya a tsoraci muke. Kuma ba mala'iku ba ne suka zo suka tsoratar da mu, a'a, mutane ne yan uwanmu. Me yasa? Mutane suna cikin wani irin yanayin rayuwa mara daɗi, matsi, talauci, buƙata. Yalan bello yanzu zaka saya na ₦20 ka daga ka ce fi sabilillah, wallahi mai fota ma zai fakin ya ce miƙo min nawa. Yalan bello. Dibino zaka saya na ₦100, 200 ka ce zaka raba, har yanzu ba mu daina wawa dibino ba. Nan aka zo aikin hajjin banan nan ana nuna 'yan Najeriya sun je suna karɓar sabil. Mutumin da ya biya ₦2,500,000 fa ya je aikin hajji, amma ana kokawa da shi akan karɓar ruwan sha roba ɗaya, ana kokawa da shi akan dibino.